Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bawan Allahn da kuke gani ya mutu ne yana tsaka da live stream, mala'ikan mutuwa ya ziyarce shi. Yana tsaka da yin live stream Allah ya ɗauki ranshi. Yana tsaka da yin live stream ne. Wannan abin da ya faru da shi, wanda mutane suke tunanin ko seizure ne ko cardiac arrest ko kuma heart attack ne ya samu, yana tsaka da yin live stream. Inda ya san da cewa idan ya yi wannan live stream ɗin shi ne zai zamana mishi na ƙarshe, Allah zai ɗauki ranshi yana kan yin wannan live stream ɗin, wallahi ba zai yi wannan. Wannan ya kamata ya zamana abun nan lesson ne a gare mu cewa sakwanni kaɗan za ka iya mutuwa. Wannan bawan Allah da kuke gani yana ɗaya daga cikin wanda suke ta nema wa Mohbad, wannan mawaƙin nan da ya rasu, suke ta nema mishi justice. In kuka duba wani kalanda, akwai wani kalanda na Mohbad ɗin. Amma yau gashi ya wayi gari shi ma ya tafi inda Mohbad ɗin ya tafi. To those of us da ana yin sallah, lokacin ibada yayi, don kawai kina yin live stream ko kana yin live stream ba za ka tashi ka je kai ba. Ba ma live stream ba, wasu abubuwa da dama Allah zai iya ɗaukar ranmu muna aikata ko ma meye. A kullum fatanmu shine Allah ya ɗauki rayuwarmu muna tsaka da aikata kyakkyawan aiki. Wannan ya kamata ya zamana, ban san ya ake faɗa a Hausa ba, lesson ne. Komai kake yi, ko ma me kake yi, Allah zai iya ɗaukar rayuwanka idan lokacin ka yayi. Idan lokacin ka yayi ba za a taɓa ƙara maka ko da second ɗaya ba ne. Domin inda ya san zai yi wannan live stream ɗin har a zo ya zo ya mutu a haka, wallahi ba zai yi ba. Yana hira da abokanayen shi wannan abun ya same shi. Bai san haka zai faru ba. Da ya sani da ba zai hau live stream ɗin nan ba. Gashi kun ga har an yi masa sutura. Yi masa fatan Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta masa. Mu kuma Allah ya kyauta namu zuwa, idan namu lokacin yayi Allah ya sa mu cika da imani, Allah kuma ya sa mu cika da kalmar shahada. Ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.